A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin fajirci. Shi fajirci ana gane fajircin ɗan adam, misali in aka yi faɗa da shi ya ƙi rabo, ya ta ɗura zagi, ya ta jibga zagi kamar ba musulmi ba. To wannan shi ake cewa fajirci, ko cin mutunci ko wulaƙanta mutane ana ce mai fajirci. Mutum dai da zai ƙure ya shahara a cikin rashin mutunci za a ce wane fajiri kangararre ne. To wannan mutum ya ga a cikin mafarki ya yi irin wannan. Wannan a cikin mafarki kafirci ne. Duk wanda ya ga ya yi haka to haƙiƙa mai yiwuwa zai ridda, in musulmi ne zai bar musulunci. Allah ya sauke. Saboda abin da Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin suratu Nuhu aya ta 27, ga abin da Allah yake cewa wala yalidu illa fajiran kafara. Kisa ce ta annabi Nuhu da yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara innaka in tazarhum yudullu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah kada ka bar kowane irin kafiri a bayan ƙasa. Saboda me? Ba za a taɓa haihuwa a bayan ƙasar nan ba sai dai fajiri kafiri. To duk wanda ya ga yana fajirci, mai yiwuwa ridda zai yi, musulmi ne, Allah sauke. Sannan fujuri na mace ta ga ta yi cikin shege. In mace ce ta yi mafarkin jinsin mace to cikin shege za ta yi, ko wani mummunan laifi na abin kunya, wallahu a'lam.